Sai ta manta ko guda nawa ta sha, tana tunanin dai kamar zai kai 17. Amma tana kokonto.
Sai ce to.
Shi ne za ta iya yin 20 kawai?
Yawwa, shi zan ce.
Yawwa.
Eh, za ta yi 20 kawai. Tunda dai ta tabbatar bai kai 20 ba, amma ta yi 20 ta tabbatar ta biya wanda ake binta. Za ta yi ne iya inda zuciyarta za ta nutsu da cewa ta biya wanda ake binta. Haka ya yi.
Wannan shi kuma daga Bauchi ya turo, yake cewa Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Ya ce wani bawan Allah ne yake tare da mahaifinsa.
Na'am.
Mahaifin ɗan ɗariƙa ne, shi kuma ɗan izala ne.
Na'am.
Izala ma kuma irin ta da ta ƙauyanci.
Eh.
Wanda yake kallon mahaifin shi a matsayin mushriki.
Inna lillahi.
Kuma har mahaifin ya rasu ba sa magana, ba sa shiri, yana mashi kallon mushriki.
Na'am.
Yanzu mahaifin ya rasu kuma ya zo tsayin daka, da yake mahaifin mai kuɗi ne, sai an ba shi gado. Shi ne yake tambaya meye matsayin gadon da za a ba shi, tunda shi yana kallon mahaifin a matsayin mushriki.
Eh, to ai ba eh ba gaskiya ne.
Kuma an ce a shari'a ba gado tsakanin mushriki da musulmi.
Shi mumini ai ba zai gaji mushriki ba. Saboda haka shi shine mumini, babansa mushriki, ya bar 'yan uwansa mushrikai su ci dukiya. Ba zai ci ba, ba za a ba shi gado ba. Tunda dai a aƙidar da ya tafi babansa mushriki ne, shi kuma shine mumini. Tunda ɗan ɗariƙa mushriki ne, to shi kuma ba ɗan ɗariƙa ba ne, shine muwahhidi, to bai kamata ya ci gado ba, babu ma a ciki. Ba za a ba shi gado ba. In ya tada hankali kuma a je gurin alƙali a faɗi aƙidarsa ga abin da ya ɗauki babansa, ya za a yi. Yanzu mutumin da yake can yake wani addini daban, in babansa ya mutu zai dawo ya ƙetaro ya ce a bashi wani gado ne? Ai sai shi yana daga cikin sharaɗin gado shine haɗuwa a addini ɗaya. Tunda kai kana ganin wannan addini na musulunci babanka ba shi yake yi ba, baka yarda da addininsa ba, to ai kaga shi kenan. Sai dai ya je ya nemi wani wajen ya ci gadon, amma ba dai na uban ba. Allah ya sa kuma su yi haka.
Allah ya saka. Wannan kuma tambaya yake wai ya halatta a ɗaura auren budurwa a watan azumin Ramadana?
A ya abba zawara. Ya halatta mana ɗaura aure kowane wata, ba a ƙayyade wani wata da za a ɗaura aure ba. Yana da kyau ma mutum yana da budurwa a ɗaura a cikin wannan wata mai albarka, in ya so watan Shawwal yana zuwa a tare. Eh, kaga an samu ma albarkar wata, ya halatta.
Shi wato ya ga kamar an fi ne kafin azumi da bayan azumi.
Eh, shirin azumin ne don ya samu hidima ya albarka. Shi sa mata suke so lallai. Ko bazawara ce za ka yi ta ce a yi mana addu'a, ba na son azumin nan ya zo ba ni da miji. Ka gani suna buƙata ne a samu wato ladan azumin. To idan kuma aka ɗaura auren cikin azumin, ai yayi. In ya so a bari a tare bayan sallah, in kuma da damar tarewa ta zo ta samu ladan sahur ɗin, sai a tare.
Allah ya saka. Wannan kuma wai matsayin kallon TikTok ko ya halatta da azumi, kasancewar akwai tsiraici da zantukan batsa a cikinsa?
A bai halatta ba, ko ba da azumi ba, duk abin da za a kalla da tsiraici a ciki da batsa bai halatta ba. Amma idan za a kalli TikTok da za a kalli wani wa'azi ne ko wani abu ne mai kyau da shari'a ba ta hana ba, wannan ba komai, ko da azumi ko ba da azumi ba. Amma shi abin da yake mai tsiraici da abin da yake batsa, ko da azumi ko ba azumi ba, haramun ne musulmi ya kalli wannan.
Allah ya saka. Wannan kuma na ƙarshe yake cewa mutumin da baya yin sallar tarawih sai ya daidaici an yi kamar sallama huɗu ko uku, sannan sai ya zo ya samu sallama ɗaya ko biyu, sannan kuma baya yin shafa'i da wutiri. To ya matsayin sallarsa take?
Ba komai, ya samu ladan nafilar da ya samu. Abin da ya shi zai samu, tunda ba wajibi ba ne. Idan ya zo ya samu ɗaya aka yi sallama da shi, shi kenan. In ya yi shafa'i da wuturi ladansa ne. Amma da baya yin isha ne shine za a nemi hukunci. Amma tarawihi in bai yi ba, ko kuma yadda ƙarshe aka zo aka yi sallama da shi, duk wannan babu komai. Amma dai da zai daure ya fito a yi komai da shi da ya fi. Ko kuma ta iya yiwuwa yana yi a cikin gida da shi da iyalai ne. Imamatul kubra yake yi, kar a ce baya yi.
Allah ya saka.
Amin. Alhamdulillah, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Khabir. Allah ce ya ku mutane, inna khalaqnakum, mu su Allah haƙiƙa mun halice ku min zakarin na daga namiji wa unsa da mace, waje annakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki wajen zaman ku, wa ƙaba'ila da ƙabilu daban-daban kala-kala da yarurrukan ku, lita'arafu domin ku san juna kuma ku yi sani. Inna akramakum haƙiƙa mafi girman ku inda Allah a wajen Allah atqakum shine mafi tsoron ku Allah. Eh, wanda ya fi tsoron Allah shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka a wajen Allah. Mun ji hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo aka tambaye shi, Sayyidina Abu Hurairata ya rawaito cewa Abdullahi Sayyidina Umaru ya shigo da shi da Sayyidi Mu'azu dan Jabal sun tambaye manzo Allah wane ne a faralun nasi, sai manzo Allah ya ce wane ne a alamun nasi. Ƙarshe dai duk gaba ke ɗayan tambayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a faralun nasi, sun tambaya waye a alamun nasi, waye anfa'un nasi, gaba ɗaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, suka ce al'aqil, al'aqilu. Waye a faralun nasi? Al'aqilu. Waye azamun nasi? Al'aqilu. A ƙarshe dai suka ce al'aqilu ya Rasulullahi. An ce shi ne ce ai al'aqilu ɗin nan shi ne almuttaqi, mai jin tsoron Allah shi ne aqilu. Domin shi falalar duniya a falalun nasi da ashrafin nasi wa ce wannan duk mata'ul hayatud duniya ne. Amma babban abin da bawa yake zama mafifici gurin Allah shine tsoron Allah. Saboda haka jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, samun sa wanda aka sami tsoron Allah a wajensa shine mafifici ainihin a wajen Allah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma hadisi ya faɗa a hajjatul wada yana cewa la farala li ahadikum ala ahadin illa bi taqwallah. A wata ruwaya ya ce la farala li arabiyyikum ala ajamiyyikum wala li abyarikum ala aswadikum illa bi taqwallah. Sai da tsoron Allah, ba farala ba fifitaka kan fari baki ko kuma fifitaka kan balarabe da wanne yake ba balarabe ba, ba wani fifitaka da take zama ta rarrabe ku sai dai da tsoron Allah. Wanda ya fi ka tsoron Allah shine mafifici a kanka. Allah ka ba mu tsoron ka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ainihin a nan wato min zakarin wa unsa ja'alnakum inna akramakum indallahi atqakum. Haƙiƙa mafi girman ku wurin Allah shine mafi tsoron ku Allah. Inna Allah haƙiƙa Ubangiji Allah alimun masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa, khabirun kuma masani ne da abin da yake sakamako da shi a gare ku.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Qalatil arabu, Larabawa na ƙauye suka zo suka ce da manzo Allah, amanna, mun yi imani da Allah, mu mun yarda da aikenka. Ƙul, Allah ce dai da su, lam tuminu, lam tuminu, ba ku yi imani ba. Walakin ƙulu, sai dai ku faɗa ku ce aslamna, mun miƙa wuya, ma'ana mun kuɓuta. Sun yi kalmar shahada sun kuɓuta kenan. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, domin imani bai shiga haƙiƙanin shiga ba cikin zukatanku. Sai kun zamanto an tuɗi'ullaha, kuna masu bin Allah wa rasulahu, da manzansa. Idan kuka yi imani kuka bi Allah kuka bi manzansa, to Ubangiji Allah ba zai tauye muku komai ba daga ayyukanku, komai da komai zai bar muku naku ne, ya ba ku ladan imaninku, ya cika muku ladan biyayya ku ga Allah da manzansa. Kar ku yi munafunci, ku faɗi gaskiya. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah gafurun, mai gafara ne ga bayinsa, rahimun, kuma mai jin ƙai ne gare su.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
A taƙaice ne waɗanda ake cewa muminai in ji Allah su ne allazina amanu billahi, waɗannan da suka yi imani da Allah wa rasulihi, da kuma manzonsa shine Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa lam yartabu, sannan ba su zama suna masu yin kokonto ba a cikin lamarin imaninsu. Wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi kuma da dukiyoyinsu cikin ɗaukaka addinin Allah. Jahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu wa anfusihim, da kawukansu, fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin Allah. Ulaika, waɗancananka bayi masu waɗannan sufofi, humus sadiquna, su ne bayi masu gaskiya cikin imani.
ولا تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Wanda ya sauka cikin wanda suka zo suna nunawa su su ne da addini, mu muke yi, mu muka iya, 'yan nuna 'yan addini kenan, 'yan zafin addini a lokacin. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu. Wasu jama'u ne da suka zo suna ta ƙoƙarin nuna su su ne. Shine Allah ya ce da manzo Allah, gaya musu, shin yanzu kuna nufin sanar da Allah da addinin ku ne? Allah bai san kuna riƙo da addini ba, kuke so ku nuna wa Allah ku kuna riƙo da addini? Wallahu, ku yi sani fa cewa haƙiƙa Ubangiji Allah ya alamu, yana sanin ma fi samawati, abin da yake cikin samai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai. Kakaf Allah duk ya sani, ba abin da yake cikin zuciyarku ba da kuke so ku nuna ku masu riƙo da addini ne. Wallahu, Ubangiji Allah, alimu, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkanin komai da komai, ba ma wato riƙonku da addinin ba.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Ɗaga ko? Wannan aya ta sauka ne cikin wasu jama'u na Larabawa da suka zo, mutane ne da yawa suka zo Larabawa wajen manzo Allah na wasu garuruwa, ƙabilu daban-daban, suka zo suka samu manzo Allah suka gaishe shi, suna yin kamar gori akan addini cewa mu ya Rasulullahi mu ne muka karɓi addini, ba mu yi maka ba mu yaƙe ka ba, muka miƙa wuya muka karɓi addinin musulunci.
Mu ne kawai muka yi addini ba mu yaƙe ka ba, ba mu yaƙi da kai ba, amma wasu musu kafin su karɓi addini sun wahalar da kai, suka yi yaƙi da kai, kamar ƙabilar Fulanu da Fulanu da Fulanu da sun yaƙe ka ya Rasulallah. To mu namu addinin ba mu yaƙe ka ba, kawai mu mun karɓi addini ne, kamar gori gori dai. Suna gori gori ga annabi kamar mu ne nan da kake ganin mu muka karɓi addinin ba mu wahalar da kai ba, amma su wane? To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala tunda sun zo sun faɗi haka gaban annabi, ka san ba abin da zai ce. Shine Allah ya ce to yau ma nuna alaika, suna yin gori a gare ka ya Rasulallah, an aslamu, cewa sun miƙa wuya. Ƙul, gaya musu, la tamannu alayya islamakum, kada ku yi gorin musuluncinku a gare ni. Balillahu, bari Ubangiji Allah ya mannu alaikum, shine zai yi gori a kanku, shi da ya ba ku ikon shari'ar. Shi Allah da ya ba ku damar shiga musuluncin har kuka shiga addinin, to shine zai muku gorin kun shiga, ya ba ku shari'a. Ba ku ne za ku zo kuna yi wa annabin Allah gori kun shiga addini babu yaƙi ba, ba ku faɗa da shi ba kuka zo kuka shiga musulunci. Allah ne zai muku wannan gorin, tunda shi ne an haɗe ku da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne ya shirye ku lil imani, zuwa imani. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin cewa kun shiga addinin musulunci, cewa za ku yi mun gori, to in haka ne Allah ne zai muku gori in dai har imanin ku gaske ne.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما
Ta'malu. Kuma ku sani Ubangiji Allah shine yake sanin gaibun nan na samai da ƙasai. Wallahu, Ubangiji Allah kuma basirun, masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa.
سورة قاف مكية وهي 45 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء
Aji wannan sura, Suratu Qaf. Allah ya buɗe da Qaf. Fatihu ne wannan, mabuɗi ne kamar yadda ya saba buɗe a wa'ilar suwar da abubuwa na ban mamakai. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan ƙaf ɗin. Amma gundarin abin nufi a nan, Allah ya buɗe sunansa ne, sunayen Allah ne duk a cikin ƙaf ɗin nan. Kuma Allah ya ambaci wannan ƙaf ɗin yana mai nufin haɗa sunayensa da yawa a ciki, ya kuma yi rantsuwa da su. Ƙaf rantsuwa ce, to duk sunan da yake da harufa na Allah da sunan ƙafi a ciki yana ciki. Allah ya haɗa ya rantse da shi. Ƙaharu na ciki, ƙadiru na cikin ƙaf, ƙawiyu na ciki. Duka Allah ya rantse da sunayensa masu ƙaf ƙaf a farko. Abinda ko ya yi rantsuwa da shi shine wato wal Qur'anil Majid, kuma ya yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Wannan sura, sura ce da ta tare ayoyi wato 45, kuma ittifaƙan wannan sura makiya ce, sai dai aya guda ɗaya ita ce ba makiya ba, don haka za ka iya cewa 44 ce, aya ɗaya ita madaniya ce, a Madina aka saukar da ita, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad khalaqana samawati wal ard nan. Wannan Allah, wannan ayar ita ce madaniya, amma duk ayoyin gaba ɗiki ɗaya makiya ce. Kuma wannan sura mawdu'in da ta yi magana a kai ta tare, akwai magana akan tauhidi, kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai magana akan tashin alkiyama da gaskiyar lamarin, sai kuma ta yi magana akan Alƙur'ani da abubuwan da ya tare na ajaibu nasa.
Sannan ta yi magana akan ƙissoshin ba'arin annabawa magabata da suka gabaci Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan aya ta ne halin mu'mini yadda za su kasance da ƙarshen lamarinsu da kuma halinsu alƙiyama. Sannan ta yi magana kuma akan halin kafirai masu ƙaryata wato ainihin Alƙur'ani da kuma ƙaryata ranar tashi da sauran wasu abubuwa dai da wannan sura ta tare da in muka je gurin za a ji, da kuma magana akan hisabi. Ta yi magana kan hisabi da kuma irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsaye da kowa kuma a ba shi abin da ya aikata. Shine Allah ya rantse da Qaf, ya kuma rantse da wal Qur'anil Majid, ya rantsuwa da Alqur'ani mai girma. Bal bari abin da Allah jawabin rantsuwa Allah ce bari ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Kufaru Makata sun kasance duk rantsuwar da Allah ya yi abin da yake so ya tabbatar ya faɗa kenan. Sun kasance suna mamaki cewa mai gargaɗi manzo ya zo daga gare su, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Faƙalar kafiruna, sai kafiran nan na Maka suka ce haza shay'un ajibun, wannan abu ne mai ban mamaki, ya za a ce a cikin mu a nan garin za a ɗauki wani a ce shine manzo.
أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع
Dai dama mun gaya muku sura ta yi magana da zancen tashi daga shi nan manzala da ya zo musu suke mamaki an yi aiki a cikinsu, sai manzala ya gaya musu kaɗaita Allah da kuma tabbatar da tashin alkiyama, in an mutu za a tashi za a yi sakamako. To shine suka fara inkarinsu akan tashi, suka ce mutan Maka iza mitna, shin yanzu mu idan muka mutu wa kunna turaban muka zama turbaya ƙasar kabari, zalika wancananka zai zama raja'un komowa kuwa zai yiwu ba'idan wanne yake mai nisa bayan mun daɗe.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب
Mafi Allah ce haƙiƙa musu Allah mun san abin da ƙasa take iya tauyewa a jikin mutum ko za ta cin sun zama turbayan, akwai abin da baya lalacewa a cikin ƙasa yana nan, shine ajabu zanabi, shine idan mutum ya rafke ya rafke ya zama ƙasa, duk kabarin da za a duba an za a tona sai an gano wannan zobe na ƙugu yana nan baya lalacewa. Shi wannan daga nan ne ranar alkiyama duk kaburbura ma da suka ratattake babu su sun zama ƙasa, da Israfilu ya yi busa ta jikin wannan ajabin zanabin kowa jikinsa zai dawo kuma ya tashi cikakken mutum. Shine Allah ya ce mu mun san abin da ƙasa take ci take tauyewa da kuma wanda ba ta tauyewa, wannan an tashi tashin za a tashi. Wa indana a wajenmu akwai kitabun abin rubutawa hafizin wanda yake mai kiyaye komai da komai, duk abin da mutum kuma ya yi in aka tashe shi ta jikin wannan abin ya tashi, to ga ayyukan duk da kai karkace ka diddige babu kai ka zama ƙasa ko ka zama babu, to in an tashe ka ta jikin wannan ajabun zanabi ake ce masa. Idan an tashe ka a nan to ga littafin ka abin duk da kai yana nan ba a mance ba, ba a bari, komai da komai yana nan. Wannan shine babban abin tsoro ɗin kenan, duk abin da mutum ya aikata. Shi sa wani mai waƙa yake cewa da mun mutu za a bar mu mun zama turɓaya shikenan, babu wata magana tashi, babu wani magana, da mutuwa ta zama hutu ga duk mai rai. Amma inda matsalar take, inji mai waƙa ya ce in muka mutu za a tashe mu kuma za a bincike mu akan duk abin da muka aikata. Walau kunna idza mutna turikna lakana al-mautu rahatu kulli hayy walakinna idza mutna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay. In mun mutu sai an tashe mu kuma sai an tambaye mu kan komai da komai da muka aikata a cikin rayuwar mu.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر
Marid. Bari kufaru Makata kazzabu sun karyata bil haqqi da gaskiya lamma ja'ahum yayin da ya zo musu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma Alqur'ani. Fahum haƙiƙa su sun tabbata fi amrin A cikin lamari marijin wanda yake mai girgizarwa mai cakuɗe.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من
Allah akbar. Furur. Ya ce yanzu shin babu suna duba ne, afalam yanzuru, yanzu sun ku faru makata da kafirai na ko'ina ba sa duba ne ila sama'i zuwa sama, fauqahum da take burbushin su ga rufi nan, kaifa banaina haya muka gina sama ta tsaya haka, wa zayyana ha muka ƙawata ta da haske da jido da rana da wata da taurari, wa malaha min furuj, babu ga samai wato ga hudoji ko kafa ko huhujewa.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Ya ce walar da haka nan kuma ba sa yin duba ne ainihin wato zuwa ƙasa, madadnaha mu ne muka shimfiɗa ta, muka buɗa ta ƙasa, muka shimfiɗa ta, wa alƙaina fi rawasiya, muka jajjefa manya-manyan duwar watsu a kan ƙasa don ku nutsu kusan cewa ba za ta burma da kai ba. Ga ƙasa nan muka sa manya-manyan gingima-gingiman duwar watsu, kana kallon dutsen da yake kan ƙasa ya ɗauke ta, ka san kai ma ya ɗauke ka, ba abin da zai faru na tashin hankali. Muka sanya manyan duwar watsu wa anbatna fiha, sannan muka tsirar cikin ƙasa min kulli zaujin na daga dukkan ɗan wato abun ɗan ganye na mai biyu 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 kala kala biyu kala mai kore da ja, wannan kala daban kala biyu biyu dai kowanne wato abin da yake abin biyantawa. Muka tsirar da su na ainihin ɗan abun marmari da abubuwan amfani na itace bahijin mai ƙaye kuma.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Muni wannan ayyuka da muka yi ta Allah ya ce tafsiratan ya zamanto wato izina da lura kuma wa zikira da tintintini kuma cewa a koma ga Allah shine makaɗaici, ya zama tunatarwa da kuma wato ainihin lura da kulle abdin ga dukkanin bawa munibin wanda yake mai mai da lamari zuwa ga Allah.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Sannan kuma Allah ya ce daga nemomin da ya yi mana, ya ce Musa Allah mu ne muka wato saukar da ruwa daga sama, kuma ruwan da muka saukar muku ba ruwa zalla kawai, a'a mubarakan abin sawa albarka, don ruwan da bai da albarka ko an yi shuka baya yiwuwa. Shi ruwan daban, Allah yana zuba albarka cikin ruwan da in aka sa ruwan a kuma sai abin tsirrai ya fito. Fa ambatna bihi, muka tsirar muku, muka tsirar bihi da wannan ruwan jannatin wato ainihin wato gonakinku, a komai ya fito ya daidai. Wa habba alhasid da kuma wato ɗan ita ɗan ƴaƴan abinci alhasid wanda yake abin girbewa.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Wannan hala da kuma dabinai fa ba su ƙatin halin kasancewarsu dogaye masu tsawo ƙwarai. Lahadal unnadid akwai wari na hudar dabino a ciki wanda yake naridin nunannu wanda suka nika.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Kalhoro rizkan duk wannan abin da muka bayar muka yi a cikin wato ainihin falalanmu, Allah ya ce rizkan arziki ne muka bayar da shi lil ibada ga bayanmu. Wa ahyayna bihi muka raya kuma da ruwa baldatan gari mai hitan wacce take matacciya. To kazalikal huruju haka nan ma fito da ku daga kaburburan ku a tashe ku da rai yake babu wuya ga Allah.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Lut. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumun Nuh, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryatar da annabinsu Nuhu tun gabanin ma mutanen Makka. Wa ashabur Rassi, da ma'abota wato Rassi su ne rijiya ce, rijiya ce can wajen Yaman, Ras. Su kuma rijiyar suke, a gindin rijiyar suke ɗiban ruwa, kuma a wajen rijiyar suka kakkafa gumaka, a nan suke yin bauta. Annabinsu kuma shine Hanzalatu bin Safwan, shi kuma da shi suke bugawa, yayi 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 su daina bautar gumaka a gindin rijiya suka ƙi. To saboda kullum suna gindin rijiyar saboda bautar gumakansu na gindin rijiyar, wasu kuma rijiyar suke bautawa. To shine aka ambace su ashabul rass. Rass sunan rijiyar ne, sunan annabinsu kuma shine Hanzalatu bin Safwan. Shi annabin Allah ne, ya ta faɗa, ya buga da su. Su ma da suka ƙi bin annabin Allah akan ta Allah, duk Allah ya gama da su, aka halakar da su, su ashabul Rassi. Wa samuda, haka nan samudawa su ma sun zo sun yi nasu abubuwan da suka yi duka, su ma aka gama da su. Wa adawa sun zo su ma sun yi, ya Rasulullahi ka yi ta haƙuri. Wa fir'auna, fir'auna shi ma ya zo, wato bayan shigewar wato ashabul rasu da samuda da adawa. Wa ikhwan Lut, da kuma yan uwan annabi Lut, su ma sun zo sun yi nasu shakkiyancin. Dukkanin waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala duka ya halakar da su.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Da ashabul aikati da ƙaumu tubba, dukkaninsu zira su a layi, duk sun yi shakkiyanci kuma da Allah ya halakar da su. Shine ya gaya manzo Allah ya ce kullum kowanne daga cikin waɗannan da muka ambata, kowanne daga cikinsu kazzabar rusula, ya ƙaryata manzanni, haƙa wa idi, sai azaba ta cancanta ta wajaba gare su.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Jadi shin yalla wa'annan bayi sun zama suna iya wahalar da mu ne ko kuma gajiyar da mu da halitta farko da muka yi? Mun halicci na farko sun zo sun rayu, mu muka halicce su muka raya su, shin sun gajiyar da mu ne? Bal bari hum, haƙiƙa su mutanen nan na Maka sun tabbata fi labsin, cikin rikici, min halƙin, daga halitta da zan kuma yi nan gaba, jadidin sabo, shine zan sake tasar da bayi kuma sabuwar halitta, kuma na yi hukunci a yi alkiyama. Wannan ne suka shiga cikin rikici. Amma su tuna na farkon da muka yi sun gajiyar da mu ne ko mun kasa? Tun farko da muke halitta mu kashe mu da muke ba mu gaji ba, ba mu kasa ba, sai tayar da wanda suka mutu ne zai gajiyar da mu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Walwarid. Allah ya ce haƙiƙa Musa Allah halaƙanar insana, mu ne muka halicci wato ainihin mutum, shi wato ainihin mu muka halicci mutum. Wani alamu kuma mu ne muke sanin ma wasu wasu bihi nafsuhu, abin da ransa take masa waswasi, take shirya masa kullum. Duk irin shirin da rai take wa ɗan adam a zuciyarsa, Allah ya ce mu ne muke sani. Wani hannu Musa Allah a ƙarabu ilaihi, mu ne mafi kusanci zuwa mutum ɗan adam, mutum min hablil waridi, daga igiyar nan ta jijiyar wuyansa, wannan tana ta can ciki, jijiyar da take tsakanin laka da ƙashi da nama, tana can ta haɗe da ƙashi. Wajen ana yanka sai an yanke ta sannan abin yankan yake mutuwa. Ka gani? Ai ta matse jikinka, tana cikinka. To Allah ya ce ya fi wannan jijiyar kusanci da kai. Duk abin da za ka yi ka je kai kana tare da Allah yana gani. Huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi wannan jijiyar kusanci da mutum ɗan adam.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Yace ambaci tuna yayin da ma'abota haɗuwa suke haɗuwa, mutane wannan ɓangaren da ɓangare na hagu da na dama, Suke harhaɗuwa da junansu. Anil yamini na dama wa anil shimali da na hagu, ma'ana masu haɗuwa da juna akan haka su ne mala'iku a cikin jikin mutum. Ya talaƙal mutalaƙiya ne masu haɗuwa suke haɗuwa. Anil yamini na dama wato shine ainihin atidu, wa anil shimali na hagu raƙibu. Suna tattaunawa kuma duk abin da kake ana rubutawa. Idan mutum ya yi aiki mummuna, shi raƙibu ba zai rubuta ba sai ya tsaya ya ce ya tambayi, ya yi shawara da atidu naka. Yau mutumin mu fa kaga ɓannar da ya yi, ya kake gani? Ce a zan rubuta ne, ce a ɗan dakata kaka rubuta ko zai istighfari. A dakata, shi sa ake so a yawaita istighfari. In an jima can sai raƙibu ya kuma ce atidu har yau fa bai nemi gafara Allah ba, abun fa yana nan. Dan saurara masa, a saurara masa, a saurara masa har sai ya kai wani lokaci mai tsawo ko wasu ma kwanaki. Ce a har yau wannan mugun bawa bai nemi gafara Allah, kai raƙibu rubuta masa. Sai sannan ya rubuta. Su ne suna ilƙa'in shawarwari junansu. Amma shi kuwa atidu da yake rubuta alheri baya sauraron shawara. Kana aikata alheri sai ya rubuta, shi baya shawara da raƙibu. Raƙibu ne da zai rubuta kwakyariya shine yake shawara. Amma shi kuwa atidu alheri yake rubutawa, kana yi sai maza ya rubuta, kana yi ya rubuta. Shi ne yake. Allah ka ba mu dacewa. Don mutum ya kwana da sani duk abin da kake yi, duk abin da bawa zai yi ko yake yi, a tare da shi akwai waɗannan mala'ikun guda biyu, ɗaya a hagu ɗaya a dama. Ba don Allah baya ganin ka ba, a'a, don a riƙe maka hujja, a tabbatar maka daga komai a rubuce, har a zo ranar da za a fito maka da duk abin da ka yi, ka ga littafi a gaya ma wannan littafin aikinka ne, ka ga komai da ka yi akwai, hatta zagin wani maƙocinka da kai gashi a ciki. Har mutum da kansa zai ce wannan wani irin mugun littafi ne, baya barin abu ko ƙaƙa yake. Bali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To wannan littafin da raƙibu da atidu za su zo ne, kowa da nasa littafin. Allah ka ba mu sa'a.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Atin mutum insan ɗin nan mutum kenan, babu yana lafazi, wato min ƙaulin na daga faɗi da mutum zai yi ya kwana da sani, illa ladaihi face sai a tare da shi akwai raƙibu kuma akwai atidu. Akwai raƙibu mai rubutawa na zunubai, sannan kuma akwai kuma atidu wanda yake rubuta ainihin lada da kuma abubuwa na alkhairi.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Tahir. Sannan bayan an gama komai, an haɗa report naka, an yi bidiyon komai, coverage kaf an ƙare, sai mutuwa ja'at sakaratul mauti, sai gigin magagin mutuwa ya zo wajen ka bil haƙƙi da gaske. Mutuwa da gaske take zuwa, ana shan wahala ranar mutuwa, sai dai wannan Allah ya ba wa dacewa. Allah ka ba mu dacewa. Idan ka zo rasuwa Allah ya kawo Annabi Muhammadu a wajen, kana son annabi dama, to Allah zai kawo maka manzon Allah. Wasu bayan Allah ba a cire ransu sai annabi yana wajen. To dukkan abin da za a yi na zafin cire rai, ganin annabi da daɗin ganin manzo Allah ba ka ji. Shine muke so Allah ya mana haka. Duka in za mu mutu mu ga annabi muke kallo, daɗin ganin annabi zai sa ba ma a sanin aikin da mala'iku suke na fitar da ran. Amma in ba wannan farala Allah ya ba bawa ba, fitar da rai ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi sa ake so a liƙe, a riƙe Annabi Muhammad. Ja'at sakaratul maut, shi kansa Allah ya ce bil haqqi, da gaske ne take zuwa, ba da wasa ba. In ta zo, an ce duk wanda zaka ga, duk wanda zai mutu yana shan wahala, sai wa'annan Allah ya ware, har annabawan Allah. Wani abun ban mamaki da abun ban tsoro, an ce bayan Annabi Ibrahim ya yi wafati da daɗewa, Sai wani daga cikin sahabbansa mabiya addinin da yake kiran bayi a kai sai ya gan shi. Kaga Annabi Ibrahim shine Abul anbiya'i ko kakan annabawa duka, kakan Annabi Muhammad. Sai wannan mutumin ya ce, Ya Khalilur Rahman, ya mutuwa da ka zo mutuwa ya kaji? An ce sai ce mu na kusa da Allah tamu ai ba wahala ba zafi, mu ba ma wahala. In ji Annabi Ibrahim. Ba irin na kowa ba ne namu ai mai sauƙi ne. Sai mutumin ya ce to kamar ya kaji mai sauƙi ce takun? Sai ce eh to kamar a ce a samu kum ɗin ƙarfe a sa shi a wuta ya ja jawur, a dinga kum kum ɗin da yawa a samu a yi ta karce naman jikin mutum da ransa ana cirewa har naman ya ƙare da kum ɗin da wuta ba tare da ya mutu ba yana jin wannan. Ya ce mu kamar haka muka ji saboda mu na kusa da Allah ne. To ina ga na nesa da Allah. Ba makafa, ba matsera, ba majiya daɗi, ba mahuta sai an riƙe manzon Allah. Abin da ma na dan suka sha na wahala in kai fana'i ka riƙe annabi ka so manzon Allah sai a ɗauke maka. Dukkan wannan bala'in in dai an samu annabi an girmama shi kenan Allah ba wai ba a yin ba ne, ana yin amma sai a canja mana kawai. Duk falala ce ta Allah kuma. Muna roƙon Allah, muna kamun ƙafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu sa'a. Tunda mutuwa ne ga ta nan kowa ita yake jira. Zalika wancanan kan mutuwa kuwa kai ɗan adam mutum ma kunta tahidu, abin da ka kasance kana bauɗewa ne minhu daga gabarinsa, kullum kana kaucewa da an ce mutuwa ka yi can, da an ce mutuwa ka bauɗe, to sai an haɗu dai. Sai an haɗu. Amma duk anna al'insani yake yahidu anil maut, kaucewa mutuwa yake. Yanzu nan ba wanda za a ce ga Azra'ilu ya shigo ya ce dan tsananin shirinsa ya ce bismillah.
Sai gudu.
Sai gudu. Sai gudu. Sai gudu. Yanzu yanzu nan za ka ga kowa ya kama hanya. Wani ma ta taga zai fita bai sani ba.
Wasu har tsofaffi.
Inda har tsofaffi, har tsoho ba tsaye. An kaga an ce ba a gudu ba, an kasa gudu, an ce sa gudu ne bai zo ba. An yi wata tsohuwa a nan wajen a yamman nan wajen ƙauyukan Yalwan ɗan Ziyar ɗin nan, nan ciki wani ƙauye ne. Tana kwance sama da shekara 10 ba ta tashi. Komai sai dai a yi mata. Rannan da la'asar irin motar katakon nan da take tafiya ƙauye, da motar nan ta ɓalle ta shiga nahiyoyin wajen nan ta dinga taka danni. Ta yi ɗakin matan nan ana aje a ɗauko iya a ɗauko ina ai ga masu ɗauko. Ai an gama ashe ta tashi kafin ka ce mai wannan tana ta shiga ta fi shekara 10 a kwance. Shi haɗari maganinsa haɗari. Tana cikin haɗarin ciwo to haɗarin mutuwa ya zo shi kuma shine a haɗaru. A irin wannan ne ta samu wani bafulatani. Ka ce bafulatani zaki ya biyo shi da gudu. Gudu yake, gudu yake da ya zo cikin daji sai ya samu irin taron ƙayan nan da ake irin ƙayar raƙumi. Irin ta yi lodi dala, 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 dala guda. Ya yi tsalle ya shiga ƙarƙashi ya laɓe ya shiga. Ina hangon zaki, zaki ba zai iya, zaki zai iya taka ƙaya ne kawai zaki ya gama kewayensa ya shige. Sai wannan bafulatani yana ciki ya kasa fita. Gari ya waye mutane aka taru ga mutum a cikin gurin haɗari amma in an ɗaga ƙayar za a cire shi ihu yake wayyo wayyo. Sai can wani ɗan uwansa bafulatani ya zo sai ya ga abin da ake ciki. Sai ya ce a'a wannan me ya shigar da shi nan? Aka ce ai zaki ne ya biyo shi shine ya shiga cikin shi. A'a ai da sauƙi idan hatsari ya shigar da kai guri to haɗari shi zai fitar da kai. Aka rasa me yake nufi.
Kawai sai ya ja baya, sai ya buɗe jakarsa, sai ya ɗauko ɗan roba da kananzir, sai ya yayyafa, yayyafa. Kawai sai ya banka ashana. Wuta da wuta ta fara ci babba babba, ai sai ya fita da gudu. Ya fita. Ka gani? Aka ce ai ba ku, ai duk wannan abu da sauƙi, kowa ya tafi sa, Bafulatani ya fitar da Bafulatani ɗan uwansa. To saboda haka Allah ta'ala ya ce gigi da wahalar mutuwa tana nan za ta zo. Allah ka ba mu sauƙi. Albarkacin manzon Allah. Allah ka haffafa mana. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Na'am.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Wani fi ranar tashin nan kuma shine za a yi busa a cikin ƙaho na Israfilu. Bayan an sha magagin mutuwar, sai kuma an mutum, sai kuma a yi busa cikin ƙaho. Ya ce zalika, wato wannan zalikal yawmul wa'id, wancanan ka wannan yini shine yini wanda yake abin alƙawarantarwa na alƙawarin Allah.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Kowace rai kuma za ta zo a rannan, za a kirawo ta ta taho, tare da ita akwai mai kora ta na daga mala'iku, wa shahidin, da mai shaida kuma gare ta na daga annabawa.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Hadir. Hakika kai mutum ka kasance kafiri, kunta ka kasance fi gafalatin, cikin gafala, min haza, daga wannan yini, gashi kuma ya zo. Faka shafna anka gida'aka, kuma mun yaye maka, inji Allah, yau mun yaye maka rufin da yake damun ka, ka kasa gane ranar za ta zo, to yau an yaye, gashi ya zo. Fa basarukal yawma, idan ka yau kuma hadidun, mai tsananin ƙarfin gani ne, duba ka gani, alƙiyama ce ta zo.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Sai ƙarinuhu, a wato abokin gwamutsantuwarsa shine Raƙibu, sai ya ce haza, wannan kuma maladai, abin da yake a gare ni ne, atidu, ya kai atidu na shaidar ayyukan da wannan bawa ya yi.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Ne Alƙiya, sai a jefa kuma a rannan fi jahannama, cikin jahannama, kulla wato kafarin, Allah ta'ala zai jajjefa dukkanin wani kafiri a cikin jahannama, anidin, wanda yake mai tsaurin kai.
مناع للخير معتد مريب.
Shi wannan kafarin anidin sifar sa manna'il lil khairi, ko mai hanawa ne ga aikata alkhairi, mu'tadin, mai shishigi, maribin, wanda yake kuma mai kokonto da ƙin yarda da sha'anin Allah, shine Walidu ɗan Mugira.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Shadidin na ta sauka kansa ne, ya ce allazi, shi wannan kafirin mugun mai hana alkhairi, mai kokonto cikin lamarin Allah, shine ya haɗa ya sanya Ubangiji tare da wani Ubangiji wani, ma'allahi ilahan akhara, yayi wa Allah wani abokin tarayya. Fa alqihi, ku jefa shi, fil azabi shadidi, cikin azaba wacce take mai tsanani.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Sai kuma abokinsa shine shi ainihin abin da Raƙibu ya kawo a ci da shi kuma sai ya ce, Rabbana, ya Ubangijin mu Allah, wannan ma a ɗagai tahu, ma a ɗagai tahu, abin da muka shiga, abin da ya ɗagawarsa kenan, abin da ya yi ɗagawa shi da kansa zai faɗa, ma a ɗagai tuhu, abin da na ɗagawarsa kenan gare shi, abin da muka tabbatar. Ya ce walakin ko kana, ya kasance shi wannan da aka jefa cikin wannan azaba da ya ɗagawa, ya kasance fi dalalin, cikin ɓata, ba'idin, wanda yake mai nisa.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Da suka tsaya suna da ƙarinin sa yau wa ƙala ƙarinuhu, abokin a cakudantuwarsa na shirka, shaiɗanin nasa zai da kansa zai ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma a ɗagaituhu, abin da na ɗagawantar da shi kenan na sa, ya ce na sa shi yayi, walakin kana fi lalani, ne ba ni ma ba ni ne a ɗagaituhu na sa shi ɗagawa ba na fayi. Ka gane, in ji shi shaiɗanin da ya sa shi ya bauta wa wani Allah ko kuma wanda yake bautawa, ba ni ne na sa shi yin ɗagawa ba Allah, walakin sai dai haƙiƙa wannan bawa naka ya kasance cikin ɓata wanda yake mai nisa, shine da kansa yake haɗa shirka da kai. Ƙala, shi kuma zai ce a'a, Allah shine ya sa ni. Sai Allah ya ce a abin da Allah ya ce la tahtasimu ladayya, kada ku yi musu na jayayya a nan wajena, ba mun san musu ba ne, wane ya ja wane ya ce ba wannan. Wa qad qaddamtu ilaikum, haƙiƙa ni na gabatar da Allah zuwa gare ku bil wa'idi, da azaba narko wanne yake mai wahalarwa.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام
Labid, ba a canza zance fa a nan waje na, in ji Allah. Abin da ya gabata ya gabata, abin da mutum ya shi ya gani kawai. Wa ma'ana ni Allah ban zamanto bizallamin mai yawan zalunci ba lil abidi ga bayi, duk abin da ko ga na yi gaba wato adalci ne.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من
Mazi. Ambaci ranar da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin muke faɗa ga jahannama, a ce da jahannama halim tala'at, halim tala'at, kin cika? Wata ƙulu, sai jahannama ta ce a ban cika ba Allah, da sauran waje. Hal min mazid, shin yalla da ƙari ne a ƙaro? Saboda faɗin jahannama, ɗakunan ba adadi, duk baƙon da ya je yana da masauki inda a jahannama ne. Jahannama an ce ta kai ta kawo, wato da za a kwashi da halittar Allah a ce a aljanna ba ɗakin da za a kai su, don aka ɗura su a jahannama, sai jahannama za su, kowa da kowa zai iya shiga jahannama a zama a gefe saboda faɗin jahannama. Kuma Allah ya alƙawari la'am la'am na jahannama min aljannati wannan sai ya cika. Shine aka ce Allah cikin ƙudurarsa ya yi damƙa irin tasa, ya damƙo ya zuba ya kuma damƙowa, in ya damƙa ya damƙa, hadisi ya inganta, in Allah ya damƙa irin tasa a wannan ranar ya zuba, sai Allah ya kuma tambaye jahannama halim tala'at, sai ta ce da waje a ƙaro Allah. Sai da Allah ya damƙa so 77. To banda mugun halin jahannama so take a damƙe kowa a zuba. Ai ka gani, shi sa aka ce a lallaba Allah, a girmama manzon Allah. Duk wanda ya ce zai wa annabi karan tsaye, wallahi yana da ɗaki sosai babban farmai mai a jahannama. Ba wanda zai taba annabi Allah ya ƙyale shi, kuma ba wanda zai girmama annabi Allah ya kai shi wannan mugun gida. Sai da hadisi ya nuna Allah Tabaraka wa ta'ala bai guce ba yana damƙa yana zuba mata, tana cewa bata cika ba. Sai can Allah ya ɗaga diga-diginsa wanda ya dace da shi. Hadisin annabi sai ya ɗora mata ya ce ta cika. Halim tal'a ta ce ƙiɗini ƙiɗini ya Allah, na cika na cika na cika. Sai da ƙudura Allah za ta cika. To da wannan tanaji na Allah, in mutum bai ji tsoron Allah ya shirya da manzon Allah ba, ina ka saka kanka? Ana cewa an mutu an tattara ka an kai ka nan fa ka shiga cikin farka, sai yadda Allah yi. Allah kai mana mai kyau. Ta.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
A wannan rana kuma sai a matso da aljanna ga bayan Allah masu jin tsoron Allah. Gaira ba'idin, aljanna zai zama ba mai nisa ba daga barin bayan Allah. Allah ka samu ne.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Haza wannan aljanna da kuka ga an matso da ita, Ma tu'aduna, abin da aka yi muku alkawari ne bayin Allah. Ta tabbata da kulle awwabin, ga dukkanin mai mai da lamari ga Allah, hafizin, mai kiyaye dokokin Allah. Alhamdulillah.